بسم الله الرحمن الرحيم.
رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلا نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد. فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. سورة المائدة مدنية وآية 122 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلي عليكم غير مهل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأمة الدنيا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato yau shine ranar Lahadi, 9 ga watan 1 shekara 2022 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Yau gashi Allah mai girma da ɗaukaka ya kawo mu wannan gari na Potiskum a ƙofar gidan Alhaji Sa'idu mai takalma. Muna fata Allah shi taimake mu. Wanda da mun yi niyyar gabatar da karatun a ƙofar gidan Malam Muhammadu Jalam. To ‘yan uwa tare da shi kan shi Malam Muhammad ɗin suka yi shawara suka ce to a zo nan a gabatar da karatun. Muna fata Allah shi ƙara mana haɗin kai. Sannan taken karatunmu na yau shine ɗan ta'addan birni ya fi ɗan ta'addan daji, kuma turjin birni ya yi turjin daji. To, ya aka yi wannan karatu ya zama haka? Akwai dalilai da yawa. Na farko, babban ciwo da ya dami Najeriya, wanda kowace ƙasa in ana labari sai a riƙa labarin ci gaban da suka samu. Amma mu duk sadda aka taɓo labarun Najeriya ba abun da ake faɗi ma sai dai a ce an kashe mutum kaza wuri kaza, an yi gawan mutum kaza, an ƙona mutum kaza, an yi kidnapping ɗin mutane kaza. To sai muka harara, muka duba gabas, muka duba yamma, 'Yan ta'addan daji mun san dai sanuwa ba ta haihuwa bindiga. To a'a, yaya aka yi wanda muka sani da shanu, daban shanu, muka san aikin shi kenan in kaga ya shigo gari, matar shi nono take kawowa da mai, shi kuma ya kawo zakaru ya saida, ko ya kawo tunkiya, ko ya kawo akuya. Ina ya samo bindiga? Cikin dajin aka kera ta? A'a, daga gari take. Ashe ɗan ta'addan birni ya hi ɗan ta'addan daji. Dan ta'addancin da yake yi sanda ba ta yin shi, kuma sanda ita ce ake iya samu cikin daji, amma wannan ƙarhen bindiga daga gari yake. Ashe turjin birni ya hi turjin daji. Ko an yi maganin turjin daji, akwai turaza da turzuzzuka da turzoji suna cikin gari. Don haka abin da ake nema ga al'umma shine kowa da zai riƙe amanar da Allah ya bashi, ya ce, "Inna Allah ya'murukum."
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها.
Da kyau.
وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. إن الله نعم ما يعظكم به. إن الله كان سميعا بصيرا.
Ka ji Ƙur'ani. Allah ce, "Inna Allah, haƙiƙa Allah, ya'murukum, yana umartar ku, an tu'addul amanati, ku ba da amanoninku, ila ahliha, zuwa ga masu amana." Saboda haka duk wanda ya zama akwai wata amana da aka bashi, to ya ba da amanan nan kamar yadda aka bashi ita. Ina jami'an tsaro waɗanda rayuwarsu su kansu tana cikin haɗari, mutanen cikin gari zaginsu suke, sun gaza yin komi, sannan su kuma mutanen daji dakonsu suke yi su kashe. Tsaka mai wuya. Su mutanen gari in sun gansu zaginsu suke, sun gaza komi. Su kuma mutanen daji sun yi su ƙarfin makami, da haka ba za su tunkare su ba. Don haka ashe ruwa da tsakin yana ga gwamnati, wajibi ne ita ce za ta ƙarfafe su ya za su yi wannan matsalar tsaro ta wuce. Amma babban matsala da ta faru, ina zuwa a saurara, masu kewayawa an sadaka su bari, masu kewayawa raba ruwa su bari, masu surutu su bari. Ba mun zo neman kuɗi ba ne, karatu muka zo yi. Ban so ku ban komi, ku bari in maku wa'azi. In kuɗi nike so, kasuwa za ni. Saboda haka a samu natsuwa, a zanna a saurari karatu. Kai da ka zo ka kewaya kana cewa fi sabilillahi, tsakaninka da Allah ka ji yadda nake cewa wurin wa'azin? Kai ka ji? To wanda ke kusa da kai kake faɗi ɗin nan fi sabilillah, shi yana jin wa'azin? Daidai lokacin hidimar kasuwanci ce kuke yi, dan kana iya cewa ɗauki kaza ba ni canji, ana ta hidimar neman canji ana wa'azi. Babu, babu, babu. Tsaya a ji wa'azi. Sake jan aya, he ma na maimaita aya, inna Allah ya'murukum.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها.
Da kyau.
وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل.
Ya isa. Inna Allah, haƙiƙa Allah, ya'murukum, yana umarta ku, an tu'addul amanati, ku ba da amanoni, ila ahliha, zuwa ga masu amana. Amma yau matsalar da aka samu shine sai su ɓangaren hukuma suka ce wai talakawa su ne za su je su kare kansu da kansu. Saboda haka sai aka ƙirƙiri ƙato da gora, wani wuri kuma aka ƙirƙiri 'yan banga. Saboda haka kai da ba jami'in tsaro ba, ina ka samo training? Saboda haka dole ne za ka je ka takali 'yan ta'addan nan, su kuma su maido maka martani, kuma a wajen takala sun ma dole baka da training, sai ka je ka kashe waɗanda ba su da laifi, don baka da hanyoyi na bincike. A saurara mana. Wayo, kai, idan ana wa'azi Allah ya ce ba a magana. Yawwa, a samu natsuwa, in ana wa'azi ba a magana. Duk wanda ke wurin nan ya yi haƙuri ya samu natsuwa. Mun san murna ce kuke cikinta da shauƙi da sha'awa abun, wanda bai sha'awa bai zowa. Mun san cikin murna kuke, amma muna so ku yi haƙuri, nauyi ne muke so mu sauke. Kun daɗe kuna gayyata ta ban zo ba, da ku da Gashuwa da Ashaka da nan Potiskum. Saboda haka yasa muka ɗauko rangadi na kwana 4.
A nan gaba kuma bi iznillahi ta'ala muna da wani rangadin, sai mun koma mu huta mun natsu, sai mu ɗauko rangadi kuma daga Jama'are zuwa Azare, su ma sun gayyace mu zuwa Gaidam. Saboda haka su suka ce a wannan tahowai sai an biya ta can, muka ce ku yi haƙuri, ku kuma za a ɗauko muku rangadi na kwana 3. Mu je mu yada sango a farko ƙofar gidan mai martaba sarkin Jama'are, na biyu kuma mu tafi Azare, na uku kuma mu gangara Gaidan. Saboda haka su ne rangadi next in Allah ya yarda, next level kenan. Saboda haka a nan ya kamata mu kalli abin da ke faruwa na matsalar tsaro da ke ƙasanmu, cewa ba a yin abin yadda ya dace, domin a lokacin da ka ba talaka, ka ce talaka shine zai je ya ɗauki makami ya kare kanshi, tambayar farko bai fa da training. Na biyu kuma shi ɗin nan da su da 'yan ta'addan yanki ɗaya suke, sun san juna. Inda mutum ne da aka ɗauke shi a matsayin jami'in tsaro, aiki ne yake yi na gwamnati, har ma posting ɗinsu ake daga wuri kaza zuwa kaza. Amma wannan ka san mutum ya san ka, kun takali juna, kun kashe juna, don haka da kai da shi kuma za ku zai yi ku zo kuma ku ƙara zannawa wuri ɗaya. Dole da ahalin shi da ahalinka an ƙulla wata gaba. Sannan kuma a ƙa'ida har in ya zo zai kashe wanda bai da haƙƙi domin baya da tirenin kwata-kwata. Yanzu maganar da ake yau, in ka saurari BOA, ana maganar a jihar Zamfara sun zo mai da martani ga 'yan banga, an kashe mutum 500. Yau ba jiya ba, mutum 500. Ana hira da wanda yake wurin, yana magana da mutanen wurin, amma ana ma gwamnati magana, ita kuma tana ce a'a, ita dai ba su wuce mutum 30 da kaza ba. In mutum ɗaya ne baya da haƙƙin a kare rayuwar shi. Don haka lokaci ya yi da za ku daina labarin ko kun yi kwalta ko kun ja ruwa ko kun yi wuta. Ai kwalta mai rai ake ma ita, wuta mai rai ake ma ita. Da haka yanzu ai magana ya za a yi a ba da tsaro al'umma su wanzu, kowa arziki ku bari ya nema da kanshi. Da haka akwai buƙatar mu maido hankalinmu kan halin da ake ciki. Kuma da muka ce ma turjin birni ya fi turjin daji. Daga cikin turzunan nan malamai su ma fa turjoji ne na cikin gari. Don yau abin da muke so mu bi kenan, don malamai su suka kai ƙasan nan suka baro, domin sun hau kan mumbari sun ci gaba da kamfe suna cewa duk wanda bai zaɓi kaza ba kafuri ne. Kuma ana samun matsala sai suka ce to halinmu ne. Saboda haka halayenmu ne, mu dawo mu rungumi addu'a. Ya aka yi jiya baka faɗi ba sai yau? Dan akwai ministan da a wancan mulkin ake yin wannan da hawayen shi sun daɗe da karewa. Akwai ministan da inda a wancan mulkin ake kashe-kashen nan hawayen shi tuni da sun kare saboda kuka. Amma zai iya ce ma halinka ne, ya kamata ku gyara halinku. Da haka in dai ba so kuke sai al'umma sun zama mala'iku ba sannan a yi masu mulki. Dan adam tun da aka yi shi da kuskure dama ya zo, don annabi Adam kuskure ya aka hiddo shi ya zawo duniya. Idan ka ce laihukan da bayi ke ne, giyar da ake sha na America ba a shan ta Najeriya, cacar da ake yi Ingila ba a yin ta Najeriya, zinar da ake Faransa ba a yin ta Najeriya. Ya aka suka zanna lafiya? Tsari gare su. Saboda haka dole muna so mu jawo hankali, akwai turjoji cikin gari, hada na cikin masallaci ke akwai. Domin malamai su suka kai al'umma a nan suka baro. Don yanzu kuma abin da suke cewa, suka ce ba abin da zai fidda al'umma halin da ake ciki sai addu'a, haka suka ce. To muna so mu bi mu ji maganan nan ta ilimi ce suke yi ko ta jahilai. Da haka hukuma tana da ruwa da tsaki, malamai suna da ruwa da tsaki, su ma al'ummar da ke zanne cikin gari waɗanda suke yin informa suna ba da information cewa a yi kaza, wani ma ana haɗa kai da shi a saci wani ɗan uwan shi. Don haka kowa yana da ruwa da tsaki. Don haka za mu bi na malamai mu ga maganganun da su ne dama jagorori, amma suke cewa to addu'a ita ce za ku yi, ita za ta fidda ku.
To wannan magana da kuka yi kalimatu haqqin uridu bihal batil ce, amma za mu bi magana don Allah ya yi magana addu'a kuma ya faɗi ƙa'ida addu'a, kuma ya ce cikin addu'a ma akwai ta'addanci, in ji Qur'ani. Ya ce ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya.
ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين.
Innahu la yuhibbu. Ya ce ud'u rabbakum, ku roƙi Ubangijinku, shine ku yi addu'a tadarru'an, kuna masu tawadi'u, wa khufiyatan, kuna masu kaskantar da kai. Yace amma innahu la yuhibbul mu'tadin, Allah baya son yan ta'adda masu ƙetare iyaka a cikin addu'a. To menene ƙetare iyaka a cikin addu'a? Na ɗaya, kai da kanka ka san gejin addu'a. Addu'a ana yin ta ne haɗe da aiki, amma in ka gaza ganewa ma yau zan baka misali ka gane. Abin da nake so da kai shine kasuwarku wadda kuke kasuwanci, ku baro ta buɗe, ku baro shagunan buɗe, ku dawo gida ku yi addu'a. In dare ya yi gari ya waye mu ga yadda za a yi. Da haka ashe sai ka kama shagon ka kulle, ka sa mashi kwaɗo, kasuwa ma an kulle, sannan sai ku ce to Allah ya tsare mana. Ashe addu'a haɗe da aiki ake yin ta. Addu'a zalla ba ta yi. Duk wanda ya ce addu'a kaɗai ita za ta magance matsala, Ƙur'anin ya ƙaryata, amma mu je magana da kutukun. Addu'a haɗe take da aiki. Ko haka kuke yi nan garin, ba ku rufe kasuwa da shagunan ku, addu'a kuke yi. Ashe ita addu'a za ta bi bayan aiki ne, sai ka yi wannan aikin sai ka yi addu'a. Kamar imani ne, imani zalla bai zuwa aljanna sai an hada da aiki. Yanzu sai ka zo ka ce na yi imani da Allah, na yi imani da Annabi Muhammad, na yadda Qur'ani gaskiya ne, amma baka sallah, baka azumi, wannan imanin zai hidda ka? Ashe sai ka hada imani da haka. Allah ce innal ladzina amanu wa amilus salihati lahum jannatun na'imi. Karanta ta.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات نعيم.
Lahum jannatun na'im. Allah ce innal ladzina amanu wa amilus salihati, lalle waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai, lahum jannatun na'imi, suna da gidajen aljanna na ni'ima. Kenan amanu mine ne gabanta? Wa amilu salihati, sai an yi imani kuma an yi ayyuka na ƙwarai. Miƙe tsaye, miƙe tsaye, samu wuri can ka je ka zanna. Kenan sai an yi imani an yi ayyuka na ƙwarai. Kenan kamar yadda muka ce addu'a zalla ba ta yi, dole sai an haɗa ta da aiki. Bari ma gaya maka, kana zuwa kai fakin ɗin motarka, me yasa ka kulle? Yi addu'a mana ka batta. Amma hada sa security, sannan kuma daga baya ka ce Allah ya tsare. Ashe aiki ne tare da mi? Aiki ne tare da addu'a, game suke malam, ba a raba su. Mu yi gaba kaɗan. Akwai ruhe gida. Kowa yanzu in an jima zai kamo gidan shi ya ruhe. A aje ka kwanta mana, ka bar gidan buɗe, ɗakunan buɗe, ga wayoyinka ka sa caji, ci gaba da bacci, sai ka yi addu'a Allah shi kare. Mi zai hana? Bai yiwa. Ashe wanda ya zo ya ce ma addu'a kaɗai ita ce za ta magance mana matsalar mu, ɗan ta'addan masallaci ne. Addu'a ce haɗe da aiki. Mu je gaba, misalai muke bugawa. Akwai wanda aya ba ta yi mai, dole sai ka haɗa mai da misali ai. Akwai tsallaka kwalta, ba he ka diba ba, yi addu'a ka tsallaka kwaltai mu sha kallo. Ashe dole sai an yi ni, sai an haɗa addu'ar da aiki. Don haka kana fatan Allah ya kare ka, amma in ka zo tsallaka kwalta dole ka diba gabas, ka duba yamma, ka duba kudu, ka duba arewa. Akwai tafiya neman abinci. Imata huɗu ai mana shiru. Bayan ka yi mata huɗu sai ka zanna ka ce addu'a za ka ci gaba da yi, ba tafiya neman abinci. Kowa nan akwai in shi zaka ji an ce wane mai walda, wane kafinta, wane mai sai da kananzir, wane mai kaza. Ƙofar gidan da muke ma, ƙofar gidan Alhaji Sa'idu mai takalma. Kowa ya aje sana'a yayi addu'a mana. Amma kana sana'a kuma kana addu'a, ba hada kai aiki da addu'a ba. Yanzu shi Alhaji Sa'idu mai takalma in ya tashi da asuba sai ya addu'a, Allah shi taimake mu, Allah ya sa albarka. Addu'a in ta tashi tahowa, tun da yana sai da takalma tana da gurbi cikin takalma za ta shigo ita addu'a. Amma ka yi ta bisa iska.
Saboda haka idan kana sai da atamfofi, kai addu'a, nan ciki za ta shiga. Tana da muhalli, tana da gurbi.
Haka yake.
Kana da shagon da kake sai da kayan wayoyi, sai kai addu'a, in kai addu'ar da ta taho direct ga inda za ta. Saboda haka kuma matakan da za a ɗauka na ƙasa na zaman lafiya da ba jami'an tsaro abubuwan da za su ba da gudunmuwa wajen kare rayukan al'umma, za a yi wannan abu sai a yi addu'a.
Haka yake shi.
Neman taro da kobo dole, haka neman ilimi. Yanzu Gwani Salmanu da yake jan baki mahaddacin Qur'ani ne.
Ya shi.
To ya zanna gida ya riƙa addu'a, Allah sani daga cikin mahaddata Qur'ani, ya Allah kana ji na, kai ne mai ba da haddan nan, amma ya ƙi zuwa ya yi karatun, ya ƙi rubutun allo, ya ƙi ɗauko Qur'ani ya kwama, kawai ya ci gaba da addu'a, ya nace yana kwana tsaye yana Allah sani cikin mahaddata. Amma da yake so sai ya ci gaba da kwamin yana kuma addu'a. Ashe dole addu'a sai an haɗa ta da mi? Sai an haɗa ta da aiki. Mu tai wurin marar lafiya, me ya kai ka asibiti? Ga addu'a. Duk wanda ya gama ya ce addu'a kaɗai ce za ta magance matsalar ƙasar nan, gaya mai ƙarya kake, dan ta'adda masallaci ne kai. Addu'a da aiki gama su ake. Za mu ci gaba, akwai maganganun gaba. Ka dawo tun daga kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bai je filin daga ba, hin shi iya addu'a kai. Qur'anin da kake addu'a da shi ma shi aka sabkamawa, amma ya aka je filin daga?
Aiki. Ɗan ta'addan birni.
Dan ta'addan birni ya fi dan ta'addan daji. Saboda haka jahilai ke jagoranta al'umma, malaman da suka kima raunna ba su san ma abin da ke cikin Qur'anin ba, ɗauki da nishi ne.
Subhanallah. Sauke da kirki.
Ku kuka miƙe kuka yi ta bayanai, kuka kafirta kowa, ana samun matsala sai kuka ce to wallahi jama'a wannan abu halayenmu ne. Saboda haka dole ne sai duk kowa ya koma ga Allah. To ga babanku muke da? Ni tambayar da nike, ga babanku nike? Mu yi gaba. Kamar yadda muka yi magana zuwa asibiti, duk wani babban malami da ka sani matuƙar yana ganin gaban shi, ba mai yadda ya kwanta ya rashin lahiya ya ki zuwa asibiti, sai an kai shi asibiti. Kuma da dama duk manyan malaman asibiti suke mutuwa. Duk wanda kaga kawai ya je asibiti ya rasu, hin karhin shi aka yi, da ya so ya warke. Dan bai je asibiti da niyyar mutuwa ba, so yayi a ceci ran shi, abun ya ƙi yiwa. Haka ne ko ba haka ba? Ashe ana haɗa addu'a ne tare da mi? Tare da aiki ake haɗa ta. Ai kana da aljihu wanda kake aje kuɗi, aje su ƙofa gida, shiga gida, da sahe ka zo ka ɗauka. Yau baka yin addu'a ko ita addu'a ya reni ne, sai abin da ka rena shi zaka ce shi za a yi mawa.
Ko ya sa shi caji.
Eh, ko ka sa waya ka caji nan ƙofa gida, sai ka shiga gida. Tana yiwa? Ashe bai yiwa. Al-akhdhu bil asbab wajibun. Riko da sababi wajibi ne, dole sai ana riko da sababi. Kowane abu ana buƙatar ka riƙe sababin shi sannan ka neme shi. Yanzu abin da nake so da kai, ɗauki casbiri ka roƙon haihuwa, ba ka zina kuma baka da mata. Roƙi ɗa. Ci gaba da roƙon ɗa, baka zina kuma baka da mata, sai ka riƙa roƙon Allah haihuwa. Kenan mene ne sababin samun ɗa da kake son ɗa ya kai? Addu'a fa. To amma yanzu sai ka yo auren, sai ka roƙi Allah ɗa, ka riƙo da sababi ne.
Dole ya gane.
Wallahi tallahi ina tsammanin da an kusa ganewa.
Wallahi ya gane.
Eh?
Dole ma ya gane wallahi.
Al-akhdhu bil asbab wajibun.
Wajib.
Riko da sababi wajibi ne. Yanzu kun manta da Maryam, wadda Qur'ani ya ba mu labari, mahaifiyar Annabi Isa, naƙuda fa ta kama ta, kuma abin da take naƙuda shin nan annabi ne na Allah, Annabi Isa. Fa aja ahl makhadu.
فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
Da kyau. Saurara ka ji. Fa aja'a hal makhadu, sai naƙuda ta zo mata ila jiz'in nakhlati, gindin itaciyar dabino, turan dabino. Qalat, ta ce, ya laitani, ya kai to na, mitu qabla haza, ina ma na mutu kafin wannan rana, wa kuntu nisiyan mansiya. Saurara ka ji, tana ɗauke da cikin Annabi Isa, ga ciwon naƙuda ya kama ta, amma da ta haihu, yunwa da ta same ta, ya kamata a nan ta yi addu'a ko kuma Allah, tun da annabin shi ne ake naƙuda shi, ya kawo mata abinci haka kawai, ba ta yi wahala ba. Amma sai da Allah ya sa ta ta riko da sababi. Aka ce mata ta kama kututturen dabinon ta girgiza, tsallaka ka ce min wa huzzi ilai.
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
Kaji, sai da Allah ya ce mata wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati, kama kututturen dabino ki girgiza shi. Ashe meye sababin samun dabinon ta? Ta kama wannan dabino ta girgiza. Na yi imani da Allah, duk yadda Maryam ke son cin dabino nan, da ta ce ban girgiza ba ta cin shi. Duk yadda Maryam ke son dabino, wallahi bai ciwa gare ta. Ashe dole sai ta, baka ji wani mai fasaha daga cikin Larabawa ba ya ce, alam tara anna Allah qala li Maryamin wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati. Saurara fa, shi mawaki ne wannan daga cikin Larabawa, ya gano cewa abu sai da sababi yake ruwa. Cewa alam tara anna Allah qala li Maryamin wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati, ce akai wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati. Idan akai haka shine sannan tasaqat alayki, a wata kira tusaqit alayki rutaban janiya. Kenan sai bayan an riƙe wannan dabinon an girgiza. Kai ma yau dole duk abun da kake so ba addu'a zalla za ka riƙe ba, sai ka yi al'akhdhu bil asbab, sai ka riƙe sababbin wannan abun, sannan Allah ya taimake ka. Ina fata an fahimta. Mu yi gaba kaɗan, mu shiga Ƙur'ani, mu ji shin Ƙur'ani zai ƙara goyon bayan mu kan wannan magana. Akwai Banu Isra'ila, alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي له ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله.
Ban gama baitin da ya ce alam tara anna Allah qala li Maryamin wa huzzi ilayki aljiz'a yasaqat ar-rutab walau sha'a an tajnihi ghayra min ghairi hazzatin janathu walakin kullu shay'in lahu sabab. Baiwa kowane abu yana da sababi. To mu yi gaba. Yace alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa. Shin labari bai zo maku na labarin mutanen bayan wucewar Musa, wasu al'umma da aka yi kuma suna da annabinsu? Sai matsala ta same su. Matsalar da ta same su shine 'yan ta'adda ke zowa su kashe su, su hidda su daga cikin gidaddajinsu.
An daɗe ana yin turja.
Eh, a kashe su kuma a hidda su daga cikin gidaddajinsu. To ba su zama 'yan sa kai suka ce wai su za su ɗauki doka a hannunsu ba, saboda wannan ba tarbiyya ba ce ta addini. Daidai ne mutane su kare kansu, akwai doka ta kare kai. Alal misali, ya zamto gwamnati za ta iya rijista a ba kowane mutum bindigar da zai iya kare kanshi, amma wannan a zaman gwamnati ta gaza ne, ta kasa, mataki na lalacewa na ƙarshe kenan. Shine sai a ce to kowa za a iya bashi ya kare kanshi. A nan ba dalilin kuma mutumin da ke Potiskum sai ya ce shi talaka ne fa, amma sai talakawan su ta yi wai neman 'yan ta'adda da ke garin Gashuwa. To su mutanen Gashuwa su kuma suke jira? Ashe haƙin za a iya kare kai na kowane gari su kare kansu, amma kai ka shirya ka tashi ka ta neman 'yan ta'adda, kai ba jami'in tsaro ba, baka da albashi kan tsaro. Waɗanda ake ba albashi kan tsaro in suna kasawa ka zo wucewa ba su yamma. Kuma in aka kashe ka an kashe katon banza, ba ruwan gwamnati da maganar ka, baka cikin list. Amma dokar kare kai akwai ta a gidan nan naka ko garinku, ku yi tsari in gwamnati ta kasa a baku abin da za ku kare kanku. Wannan akwai, domin gwamnatin ita ce Allah ya azawa ta yi, don an ce wa a'iddu lahum mastata'tum.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة.
ومن رباط الخيل.
Kaga akwai tanadi, addinin musulunci ya ba da dama al'umman musulmi su yi tanadi. Babban abin da ake so bisa jagoranci, domin Qur'ani zai gaya mana wannan labarin yanzu. Da ya ce alam tara ilal mala'i min bani isra'ila min ba'di Musa iz qalu li nabiyyin lahum. Da matsalar tsaron ta same su, sai suka zo suka gaya wa annabin su, ashe jagora ake wa magana. Suka ce ibi aslana malikan, ka tada mana mai mulki, kwamanda, muna so ka naɗa mana kwamanda, nuqatil fi sabilillah, muna so mu yaƙi 'yan ta'addan nan. Ashe akwai buƙata ya zama jagoranci, akwai kwamanda. Ƙala, sai annabin ya ce masu.
قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟
Sai suka ce a'a. Ƙala hal asitum, annabi ya ce ai ba zai taɓa yiwa wurin ku ba, hal asitum, kun yi kusa, in kutiba alaikum alqitalu, in aka rubuta maku yaƙin nan, aka wajabta maku shi, Allah tuqatilu, ba za ku iya yi ba. Sai suka kawo dalili.
قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد خرجنا من ديارنا وأبنائنا.
Sai suka ce a'a, to me zai hana, wa malana, me dalili mu muke gare mu, Allah nuqatila fi sabilillah, da ba za mu riƙa yaƙi wato don kare addinin Allah ba, wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina, alhali an yaƙe mu, an hidda mu daga cikin gidaddajin mu, an hidda mu daga cikin ƴaƴan mu, an wulaƙanta mu. Kenan an daɗe ana yin ta'addanci. To gaba.
فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم.
Wallahu.
والله عليم بالظالمين.
Ana wajabta masu, wasu daga cikinsu suka juya, sai dai kaɗan daga cikinsu ne suka ɗore. Wa ƙala lahum nabi'uhum.
وقال لهم نبيهم إن آية ملك إن الله إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم.
Inna ayata. Haka. Kai ne gwani Salmanu. Wa qala lahum nabi'uhum inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika. Wa qala lahum nabi'uhum, sai annabin su ya ce inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika. Suka ce qalu anna yakunu lahu mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yuta sa'atan min al mal. Yace qala inna Allaha hasdafahu alaikum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jismi wallahu yuti mulkahu man yasha'u wallahu wasi'un alim. Kumsa wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi. Wani Salmanu kahi ne gaskiya, amma na rama. Yace inna Allah inna ayata mulki, ko kuma inna Allah qad ba'atha lakum taluta malikan. Haƙiƙa Allah ya tada maku ɗaluta, shine a matsayin kwamandan yaƙin. Kenan akwai jagoranci cikin kowane lamari, ba mutane su ne za su mulki kansu da kansu ba. Kalu, sai suka ce to anna yakunu lahul mulku alaina, to ya za a iya zama mai mulki a wurin mu, wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, mu muka fi cancanta a wurin shi da mu zama masu mulki, wa lam yuta sa'atan min al mal, domin bai da wadatar kuɗi. Qala, sai ce inna Allah hastafahu alaikum, Allah ya zaɓe su akan ku. Menene Allah ya zaɓe shi da shi? Wa zadahu bastatan fil ilmi, ashe da ilimi ake abun, da ilimi ake wannan jagoranci. Hatta shi wannan yaƙin da ilimi ne ake yin shi, ba kawai ce za a yi wannan ƙato da gora ba ne, da ilimi za a yi abun dole in ana so a magance matsala. Domin wa zadahu bastatan fil ilmi wal jismi, da ilimi za a yi abun. Da haka akwai buƙatar gwamnati ta kalli wannan abun, ta ba haɗa al'ummomi talakawa faɗa suna kashe junansu. Wajibi haƙƙin tsaro yana kan hukuma, da haka dole ta miƙe ta yi abun da ya dace. Wallahu yuti mulkahu man yasha'u wallahu wasi'un alim. To ga matakan wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulki.
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة.
Da kyau. Ka ji magana fa. Wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi, sai annabi ya ce masu, ya ce to alamar da ta nuna cewa shine jagoran ku, shine kwamandar da za a nada ya jagoranta a magance matsalai, ay ya atiyakum tabutu fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhu mala'ikatu.
Shine za a kawo kayan yaƙi, kayan fama. Ashe dole ne sai an ba jami'an tsaro kayan faman da suka fi ƙarfin na ɗan ta'adda, sannan a ce mai ya tunkari 'yan ta'adda. Shi ma mutum ne, rai gare shi. Bai yiwuwa ka tura shi ya san mutuwar ce da gaske ta yi wurin kai tsaye. Kuma akwai waɗanda za a kashe wasu nasu ma daga cikin jami'an tsaron, amma su ga irin yadda an kashe ɗan uwansu amma iyalinsa a wulakance, ba a taimake shi ba, bayan ya rasu 'ya'yan shi sun wulaƙanta, shi wancan ya yadda ya tafi. Saboda haka abun yana buƙatar gyara. Shine ayyati ya kuma tabutu, wato at-tabut shine akwati, yana da bambanci da sunduk. At-tabut shine irin akwatin da ake sa gawa, shine an yi atiya kuma tabutu, akwati zai zo maku. Fihi sakinatun min rabbikum, akwai abin da zai natsar da ku daga wurin Ubangijinku. Wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Haruna, akwai sauran kayan fama wanda ya ragu daga cikin mutanen Annabi Musa da Haruna. Tahmiluhul mala'ikatu, mala'iku za su kawo muku su. Inna fi zalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Falamma fasala talutu.
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر.
Da kyau.
فمن شرب منه فليس مني.
Da kyau.
ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اقترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم.
Wannan aya kuma tana nuna maka ashe kwamandojin da waɗanda baradan da za su yi sai an ba su training ne tukunna. Ayar abin da take gaya ma kenan. Falamma fasala talutu bil junudi, lokacin da ɗaluta ya fita tare da rundunoni, shi ɗaluta shine kwamandan. Ƙala, sai Allah ce inna Allaha mubtalikum bi naharin, annabin ne ce to Allah zai jaraba ku da wata irin korama, gashi kuna halin jin kishirwa kuma za a nuna maku ruwan, jarabawa ce a ga cewa za ku iya juriyar wahala ko ba za ku iya ba. Ashe a cikin training dole akwai wuya, ana so a wahalar da kai ka saba da shan wahalai. Wannan na nuna kenan ba a buƙata kuma soja ya ci abinci ya ƙoshi ya sha ruwa ya tatul, wannan kuma ya bacci kenan. Wannan ga ruwan aka ce kakku sha ruwan dan a baku training. Inna Allaha mubtalikum bi naharin, Allah zai jaraba ku da korama. Faman shariba minhu falaysa minni, duk wanda ya sha ruwan to bai tare da ni, kan ma ya sake ya bi ni. Wa man lam yat'amhu, amma wanda bai dandana ba, fa innahu minni, wannan yana tare da ni. Ashe sai da aka yi screening, ya ce illa man ightarafa gharfatan bi yadihi, sai dai wanda ya kamfata ɗaya dan jika makogoro kawai, ba wai ya sha ya koshi ba, kawai ya dan yi haka ya afa, shine illa man ightarafa gharfatan bi yadihi fasharibu minhu. Ana zuwa kaukatin nan sai suka ta kwankwadar ruwan nan. Sai Allah ce illa qalilan minhum, sai dai kaɗan daga cikin su. Ashe sai da aka yi screening aka tace na ƙwarai wanda za su iya abun, jarumai. To falamma jawazahu huwa.
فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده.
Da kyau.
قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
Wallahu. To sai yanzu aka zo hilin addu'a. Sai yanzu aka zo hilin addu'a, sai da aka ba da training, aka zaɓi kwamanda, aka ba da training, aka kuma taho cikin kuma aka yi jarabawa, sannan yanzu aka iso hilin yin addu'a. Kai da ka ce mu kwanta gida mu yi ta addu'a. Al'akzu bil asbab. Turjin birni ai turjin daji. Dan ta'addan birni ya fi dan ta'addan daji. Falan ma jawaza huwa, falan ma jawazahu, lokacin da ya ƙetare wannan kogin, huwa shi ɗaluta, wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da shi, to daga ciki sun kwankwaɗi ruwa. Ƙalu, sai waɗanda suka sha ruwan suka ce la baqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudihi. Kai, gaskiya ba mu iya tunkara wannan kafiri Jaluta, saboda haka bacci muke ji. Saboda haka ƙatti ne, amma training ɗin nan ke ba su samu ba.
Shine la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudi. To sai waɗanda ba su sha ruwan ba kuma. Qala allazina yazunnuna annahum mulaqul lahi, sai suka ce a'a, ai kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan bi iznillahi wallahu ma'as sabirin.
Gaskiya ne.
Suka ce ai mutane kaɗan suna rinjaye kan mutane da yawa don Allah yana tare da masu haƙuri ne. To yaya ga filin addu'a fa an iso, ga Jaluta shine kafirin, ga Daluta shine kwamandan na muminai. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce walamma barazu li Jaluta.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Da kyau. To me ya hana su yi wannan addu'a gida? Tambaya ta, wannan addu'a ya aka yi ba su yi ta gida kwance ba, suka ce addu'a ita kadai za ta magance mana matsalar nan? Sai yanzu haka isa wurin addu'a. Wai har taron addu'o'i ake, ana cewa a tara manya-manyan malamai su zo da rawunna, a zo a zanna a ce to an yi taron addu'o'i wa ƙasa, wannan ƙasa tamu Allah ya zannar da ita lafiya, ba a yi ma gardama ba, amma addu'a da aiki take haɗe malam. Mu ba jahilai ba ne. Kakka ɗauke mu wawaye, dole addu'a haɗe take da aiki. In kuma abin gaske ne, tukunyan miya da ta tuwo ta gidanka yi masu addu'a dan iyayenka. Sai mu da kare na zaka ce wai addu'a ita kadai za ta magance. Addu'a haɗe take da aiki malam, mu ba jahilai ba ne.
Gaskiya ne.
Ikon Allah. Turjin birni ya bi turjin daji. To turji kaga har cikin masallaci akwai shi. Turjoji ne, turaza ne birjit.
Ɗan ta'addan birni.
Dan ta'addan birni ya bi dan ta'addan ƙauye. Saboda haka duk malamin da ya ƙara gaya maka mu wannan hali da muke ciki addu'a kaɗai ita ce za ta magance wannan matsala, in ba ka tsoron shi zagi uban shi, in ji haya masussuka. Addu'a ne tare da aiki, haɗe suke malam.
Al'akar bi saba.
Al'akzu bil asbab wajibun, riko da sababi wajibi ne ga kowane abu kuma da kowane lamari.
Gaskiya ne.
Mu yi gaba kaɗan. Lokacin walamma barazu li Jaluta wa junudihi, lokacin da Jaluta aka fito na fito ga Jaluta ga Ɗaluta, to lokacin ne addu'a fa duk an yi waɗancan abubuwan da muka karanto baya. Ƙalu sai suka ce rabbana ya Allah afrigi alaina sabaran, Allah ka ba mu haƙuri, wa sabbit aqdamana, ka tabbatar da dugaduganmu, wansurna alal qaumil kafirin, Allah taimaka mana kan kafiran nan. Kaga ashe ba ana kwance ake yin wannan addu'a ba. Annabi Yusuf da ya fassarar mafarki ya gano akwai matsala gaba, addu'a ya raba. Da haka duk wanda ya baku wani abu ya ce wai ku yi shi dubu dubu, billahi ziga ya mai ƙarya yake, wannan abun bai magance matsala, sai an haɗa shi da aiki. Ko a ce to wannan hali da ake ciki a taro a yi sabka dubu, to ƙur'anin kanshi ana sace shi, sai ka kulle shi. Ko ba sace ƙur'ani? Ka kuriye masallaci ku ga in ba sace ƙur'anin ba. A'a, al'akadu bil asbab, sai kun samu masallacin kwaddo, riko ne da sai ku ce Allah ya tsare.
Gaskiya ne.
Ban son hauka. Ko ba sace ƙur'ani? A to sai wani ya ɗauko ma wani abu cikin ƙur'ani ce yi shi dubu. Turjin masallaci ne. Saboda haka wallahi sai ka yi riko da sababi, dan ka ce wai a taro a yi sabka dubu, wallahi tallahi sai an hada da aiki malam.
Gaskiya ne.
Ko kuma in kana jin yunwa ce malam ya rubuta ma ya sun ka sha, ko ya rubuta ma kafi.
Wake da shinkafa.
Yanzu wake da shinkafa nan bai gaban kafi. A wannan ɓangaren ai alaka bil asbab, riko ne da sababi. Kowane abu akwai abin da ke magance matsalar shi. Abin da ke magance yunwa shine abinci. In kana jin kishirwa kuma abin da zai magance mine ne? Ruwa. Amma bai yiwa kana jin yunwa ka je ga malami ka ce ma rubutu.
An ce mai
To ashe al'akzu bil asbab wajibin, kar ku bari wannan irin wayan da suka gama hauka bayan sun kafirta duk wanda bai zaɓi kaza ba, kuma yanzu a samu matsala su zo suna ce muku to wannan abu fa jama'a halayenmu ne, kun ga halin da muke ciki, saboda haka sai mun koma. Bari in tambaye ka, da arewa da kudancin Najeriya, tambaya, ina yawan masallatai? Ina aka fi sallah? Ina aka fi azumi? Ina aka yi talauci? Kai, al'akazu bil asbab wajibin, riko da sababi wajibi ne. Addini ba ƙauyen addini ba ne, sai dai waɗanda ke tallabe da shi wallahi jahilai ne da rigunan malamai. Daƙiƙai ne jahilai, ba su san inda Qur'ani ya kalla ba, amma kuma su ake girmawa, an ɗauka malaman ne da gaske. Amma mu a honkola muke kallon su. Ka san abin da wanda an sawo rediyo, wani farin abu wanda in ka danna shi za ga ya kare. Ni ban san sunan shi ba, sunan shi biredin kaji ko? To irin waɗannan abun ne wallahi. Haka muke kallon su, saboda zaka ji suna wasu bayanan da ba su da alaka da ilimi sam. Al'akazu bil asbab wajibin, riko da sababi wajibi ne. Annabi Yusuf da muke magana yanzu, da sarki ya mafarki a zamanin Annabi Yusuf, ya gano cewa matsaloli ne za su faru gaba. Annabi Yusuf da ya zo ya fassara mafarkin ya ce za a yi wata yunwa ce ta shekara 7 nan gaba. Farko da aka je aka kira shi aka ce, Yusufu ayyuha siddiqu.
يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون.
Yusufu ayyuha siddiqu aftina fi sab'i baqaratin simanin yakuluhunna sab'un ijafun wa sab'i sumbulatin khudrin wa ukhra yabisatin la'alli arji'u ila an-nas la'allahum ya'lamun. Yusufu gaban kumsa ya ce, Yusuf, ya Yusuf, Yusuf ayyuha siddiqu aftina fi sab'i baqaratin simanin, ka ba mu fatawa, sarki yayi wani mafarki ya ga shanu guda bakwai ramammu, ga wasu suna cin wasu guda bakwai ƙosassu, ga kuma zangarniya guda bakwai mai kyau ta naɗe wata zangarniya guda bakwai mara kyau. Ya ce ina son ka bani wannan labarin la'alliya arju ilan nasu la'allam ya'lam, dan in je in ma mutane bayani. Qala tazra'una.
قال تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون.
Kaji ya ce shawarar da zai ba da shine, sai ya ce to shawarar da zan baku, tazra'una sab'a sinina da'aba fama hasattum fazaruhu fi sumbulihi illa qalilan mimma. Ya ce to tambayar shawarar da zan ba da shine duk abin da kuka san kun noma ku aje shi cikin zangarniyar shi, yana daga wata alaƙa ce wadda za ta taimake ku ta rashin yin ƙwari, ba zai lalace ba shi abinci. Ya ce sannan summa ya ati min ba'di zalika sab'un shidadun ya kulna ma qaddamtum lahunna illa qalilan mimma tuhsinun. Kuma sai ya ce wannan abun a bashi ma minista na wannan harka gaba ɗayanta. Ya ce qala ja'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim. Kenan da ya gano matsalai, bayani ne na hanyoyi da za a bi a magance matsalai, ba ta yi ku yi addu'a zalla ita za ta magance muku matsala ba. Ina fata ana fahimta. Don haka daga farko ni yanzu in aka ce mani matsalolin arewa ana so in yi bayanin su, me matsalolin arewa, farko zan ce malamai na ciki. Ba wai su za su magance matsalai ba, su ne matsalai. Matsalar da ta faru, maganin da kuke tsammani shine ciwon ai. Farko duk raba kai abin da ya faru ba malamai suka kawo shi ba. Farkon yaƙi bam ya fara tashi ƙasar nan, harka ce daga malanta abin ya faru. Haɗin kai gaba ɗaya ma na cikin unguwa da na societin al'umma daga malanta abin ya faru.
Tun daga ƙungiyoyi ne da aka kafa, za ka ga mutum uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, wannan ya shiga Izala, wannan yana ɗariƙa, wancan na Shi'a, ba jituwa. Harka cikin unguwa da a tashi a je masallaci ɗaya a yi mu'amala tare, wannan abun ƙungiyanci ya rusa shi, ba wanda ya kawo ƙungiyancin sai malamai. Nama wannan da za a yanka a ci, wani zai zo ya ce in ka ci nama wurin suwa ne kafiri ne, dole aka raba mahauta ta wasu daban ta wasu daban. Daga malanta ne a haɗu a yi sallah wuri ɗaya, masallacin aka raba, wannan ya kafirta wannan, wannan ya kafirta wannan. Kuma sai da suka hidda kowa daga cikin musulunci suka dawo suka hidda kansu. Saurara ka ji, mu ɗauki wannan babban ƙungiya Izala, ita suka zo suka ce duk ɗan ɗariƙa da ɗan komi kafuri ne, ba su cin yankansu, ba su auren ƴaƴansu. Sai da suka gama kafirta kowa, su ma sai suka rabu biyu, aka yi ta Jos, aka yi ta Kaduna. Ta Kaduna ta kafirta ta Jos, ta Jos ta kafirta ta Kaduna. Sauran waye rage a musulunci? Tun da dama sun kori kowa, sauran su kaɗai a musulunci, to su ma sun kori junansu. Da haka ni yanzu da ka ce man matsala arewa me lamba ta ɗaya, sai in ce malamai. Domin duk wani babba da ka sani ƙasar nan yana da malami, sai dai ya danganta da abin da malamin shi yake gaya mashi. Ta kai babba ne kana da malami, amma malamin ka rubutu kawai yake baka kana sha, ko kuma ya kwama ma wasu layu ya je ya ce ka rataye cikin gidanka. Sannan kuma zai iya halatta ma kowane abu inda za ka riƙa bashi wani abu. Haka ne ƙwarai kuwa. To yanzu matsalolin nan ma da ake ciki na tsaro, waɗanda suke cewa banga suke yi, ana ba su wani abubuwa ne a ce wannan ku sha maganin bindiga ne, wannan ku ɗaura maganin kaza, wannan ku shafa. Saboda haka a zuciyarsu sai su riƙa jin cewa ai suna da laƙani, ba abin da zai same su. Kuma wallahi ƙarya kake, bindiga ba wani abu da zai hana a ɗaga a halbe ka kace wai ka rataye wani abu, wannan abin zai hana bindiga ta same ka, wallahi ƙarya kake. Sai dai ya zama amma wani wayo kai ko amma wata hikima ka gaza ganewa, amma bindiga magani kakka bari a halbata, kakka bari a halba. Duk wanda ya san da har wani nama mu jihar Katsina za ga an raba, ana ba mutane wani nama su ci maganin bindigai. Kuma kai da ka ba su wannan abin kace lakanin bindiga ne, duk wanda aka kashe kana da zunubi, domin ya yarda da wannan abin da ka faɗi, ya tunkari ɗan ta'adda, ɗan ta'adda ya kashe shi. Kuma har midiyoyin, manyan midiyoyi, akwai jahilai da zaka ji suna bayani suna cewa to zaka ji wasu ba su halbuwa sai dai in a sa icce a buge su ko kuma a sa ƙarhe ko a ƙone su. Ita bindiga wuta ce ko ba wuta ba ce? Kuma ita bindiga ba haɗuwa abu da haɗuwa abu ba ne, an ɗauko bullet an harba ya gaza haɗuwa, amma aka ɗauki icce aka buga ya same ka, ya kai? Ƙarya ce ai. Da haka kenan kowane abu ana buƙatar riko da sababi. Mai tafsiri menene ke ƙaran nan? Ko akwai wanda ya sa wani abu caji? Akwai wanda ya sa caji wani wuri? Me yake wannan ƙare to? Na? Zare shi. Yawwa. Oh, ba shi ne na tada wannan wurin ba? Dawaye? Eh? Ya yi mai akai? Ni na riƙe da na kore shi. Injiniya ne baka koruwa injiniya, Allah saka ma da alkhairi. To gaba mu je kan jagoranmu, shugabanmu, Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah mai girma ɗaukaka yake ba mu labari da matsala ta faru. Sabkoye sassahe. Wa iz gadawta min ahlik.
وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم.
Saurari sabkoye. To zan tambaye ka da Allah me ya hana ya kwanta gida ya addu'a? Manzon Allah fa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Filin daga ya je wa iz gadauta.
Tuna lokacin da kai sabko kai Annabi Muhammad min ahlika, ka bar iyalanka ka tahi. Tubawwi'ul mu'minina, kaje kana zaunar da mu'mine, jumi mu'minan da Allah da kanshi ya ce mu'mine ne, ka ko yana ansa addu'o'in su ga annabin su yi addu'a daga gida mana. Maqa'ida lil qital, kaje kana zannar da su wurin tsayawa filin daga. Kulle wannan mai tafsiri. Wallahu sami'un alim. Allah ya ce sadda manzon Allah ya sabko, Allah ya ce ina ji kuma ni masani ne dangane da kai. Allah yake faɗin cewa ya ji ya sani, kuma kowa ya san dama Allah ya ji ya sani, amma ya bari manzon Allah sai da ya amfani da aiki, ba addu'a kaɗai ba. Har ya ce wasu daga cikin na tare da shi ma sun kusa su ridda. Iz hamma ta'ifat
إذ همت طائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Da kyau. Allah ya ce iz hamma ta'ifatani, tuna lokacin da wasu al'umma daga cikinsu, shine minkumu, daga cikinku, an tafshala, suka kusa su yi rauni. Allah ce wallahu waliyuhuma, Allah shine majibincin su. To yanzu sai ka zo kana ce mana ga Allah ya kamata a koma ya tawakkali ko? To sai Allah ya ce ga halin da suke ciki, wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Anan ne ake magana tawakkalin filin dagai, ba gida ba. Idh hamma ta'ifatani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma, sannan sai aka ce ma wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Allah ce ba manzon Allah kaɗai ba, wa ka ayyin min nabi'in qutil.
وكأي من نبي قتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين.
Ma'ahu. Wallahu. Sai yanzu aka zo filin addu'a su ma, wa ma kana qaulahum.
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Ala gafarta malam, al-akhdhu bil asbab wajibun, riko da sababi wajibi ne, dole ne kuma ga kowace mu'amalarka. Sai ka ga budurwar da kake so, sai ka ce to Allah ka dai san ina son waccan yarinya, in rabona ce Allah ba ni ita, ka tai gida ka kwanta ka ɗauko cazbi. Na farko baka da kuɗi kuma baka gaya mata ba, amma addu'a kana ta rusa ta. Dan haka sai kayi al'akhdhu bil asbab wajibun, wajibi ne sai kayi riko da sababi. Saboda haka akwai buƙatar ka sanar da ita, akwai buƙatar ka riƙe mata alheri, akwai buƙatar iyayenta ka yadda ya dace, sannan ka aika. Duk wannan hanyoyi ne na riko da sababi, sannan sai ka zo sai ka yi addu'a. Shi wancan ka yi addu'a abu wanda ga al'ada ikhraqul ada ne, shine ta'addancin da aka ce ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya, sai aka ce yaya? Innahu la yuhibbul mu'tadin. A addu'a ne aka ce Allah bai san ta'addanci. Katangarka ta faɗi bayan ta rushe, ka ɗauko cazbi ka zanna ka ce Allah kai ke da iko kan komi, ka tsaye da sama, ka tsaye da ƙasa ba gofa, balle katangar nan Allah ba ta gagara ka ta daman ita. Ah, ba Allah shi ya tsaye da sama ba da ƙasa bai gairi amadin, ba tare da gofa ba, sa shi aka yi. Wani yayi addu'a ya ce Allah yi sama da ƙasa, ba ma addu'a aka yi ba ya tsaye da sama da ƙasa. To balle katanga ka yi addu'a ka zanna ka ce Allah ta data. Amma sai ka yi addu'a ka ce Allah hore ma abin da zan tada, da ka yi addu'a kuma sai ka tai kasuwa. In kai addu'a ka tai kasuwa sai Allah ya baka kuɗi, sai ka kira magini, sai a sai bulo, sai a zo a tada ta addu'a ta ansu.
كاي الأخذ بالأسباب.
Kai al'akhdhu bil asbab. Saboda shin duk abin da ka tashin kake yi kai ke makanka ba Allah ke ma ba? To shi ya gaya ma kai wannan aiki da sababin aidin. Neman arzikin ba shi ya baka umarni ba, ya ce ma fabtagu inda Allahir rizqa.
فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون.
Ilaihi. Kaji Allah ne ya sa ka ya ce tashi ka je ka nemi arziki, shine fabtagu inda Allahir rizqa. Ku je ku nemi arziki a wurin Allah. To lokacin da kai addu'a ka ta nema duk umarnin Allah kai. Addu'a umarnin Allah ne, tahiya neman umarnin Allah ne. Saura baka iya makanka sai ka ba ma Allah. Amma sai ka bi ɗayan umarnin na Allah na addu'a, kuma ka ƙi bin ɗayan umarnin na tahiya nema. Ai duk a Qur'ani ɗaya suke. Allah ya baka umarni ya ce tashi ka tashi ka nema. Turjin birni ya bi turjin daji.
Da gona kuma kana so Allah ya baka shinkafa ko ya baka gero ko dawa ko masara da kai. Saboda haka tunda kana da wannan gona, yanzu abin da ake nema wurinka, za ka yi addu'a ma ka nemo iri, kuma ka sai taki. Kana yi kana addu'a.
Hatta kamo kihi.
Kwarai kan, hatta kamo kihi sai an bi sababi, sai ka yi fatsa, sai ka yi yadda ya dace. Ashe duk abin da kake so akwai al'akhdhu bil asbab, malam, akwai riko da sababi. Amma yanzu ko da malamai suka kai mu suka baro, sai suka dawo suka ce to jama'a ku riƙe addu'a. To saboda sun jahilai sun yi yawa cikin duniya, da an fara ba bayani ana cewa wallahi laifukan mu ne, dan sai mun gyara zukatan mu sannan Allah ya ba mu mulki irin yadda ya dace. Kai kuma da yake da dawo aka yi ma kwalwa. Baka san dawo ba? To da yake da biski burabusko, da yake da burabusko aka yi makwalwa. Ya gane ko bai gane ba? Ga mai tafsiri na fa, shi ya ce kun bashi, shi ya ce kun bashi wura da miya. A kun bashi mine ne? Eh, kun bashi wura da miya. Eh, an bashi biski ne a Gashuwa. Aka sa miya, ya ga gero an dafa. Ga kamshin hura yana yi wa an sa miya. Shi ne ce ba Alhaji an samu matsala, na ce ya ce nan garin hura da miya suke. Bai taba gani ba. Ya ce Alhaji an samu matsala, na ce ya aka? Ya ce nan garin hura da miya suke yi. Na ce kayan gani, na ce a'a wannan ai biski ne. Ce a'a kamshin hura yake. Na ce don haka mu saurari aya da ta ce wa ka ayyin min nabi'in qutila, a wata qira'a qatala. Annabawa da yawa sun yi yaƙi. Ma'ahu ribbiyuna kasirun, suna da mabiya da yawa, amma fa ma wahanu, ba su yi rauni lima asabahum fi sabilillahi, ga abin da ya same su akan hanyar Allah ba. Wa mastakanu, ba su yi siranda ba. Wa ma ba'ufu, kuma ba su yi rauni ba. In aka ce fa ma wahanu, ba su yi rauni ba, sai aka ce wa ma ba'ufu, ba su kasa ba, wa mastakanu, ba su yi siranda ba. Wallahu yuhibbu sabirina, Allah yana son masu haƙuri. Allah ce wa ma kana qaulahum, ba komi ne maganar su ba, ga su ba qatala ne yaƙi, illa an qalu rabbana ghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina, suka ce kuma wa sabbit aqdamana, suka ce wansurna alal qawmil kafirina. Ashe al akhdhu bil asbab wajibun, riko da sababi wajibi ne. Duk ambaton Allah da zaka ce a haɗu a yi ambaton Allah, a yi taron addu'o'i, sai da Allah ya ƙara ma wani bayani dan ka gane. Ya ce ya ayyuhal lazina amanu iza laqitum fi'atan.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Da kyau. Kaji sai da aka haɗu filin daga aka yi magana wazkurullah. Ya ayyuhal lazina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, iza laqitum fi'atan, idan kuka haɗu da abokan bugawa, fasbutu, ku tabbata. Sai aka ce mi wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihun. Ku ambaci Allah da yawa don ku samu cin nasara. Ashe al'umma ya kamata mu maido hankalinmu, mu gano cewa an yi ɗimuwa, hanyar magance matsalai ba ita aka bi ba. Da haka wajibi ne kowane mutum tukun ya san inda ke mai ciwo, ya sani cewa biyayya ga Allah ita wannan ibada sunanta. Amma da Allah ya mana magana wala wannan ahlul qura amanu, kwanaki a wani karatu mun kawo ta, mu saki kawowa kada wani ya kafa dalili da ita. Wala wannan ahlul qura amanu wattaqau la fatahna alaihim.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض.
Walakin kazzabu.
ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Mu saurari ayar nan, na san kun saurari karatun bita da kulli, dukan kabarin kishiya, ko ba ku ji shi ba?
Eh, bita da kulli. Eh, dukan kabarin kishiya, tunda har ta mutu dai amma bata daddara ba. A wannan karatun da Allah ya ce walau anna ahlul qura amanu, da mutanen garuruwa sun yi imani, wattaqau, sun ji tsoron Allah, lafatana alaihim barakatin minas sama'i wal ardi, da mun buɗe masa albarkoki na sama da ƙasa, walakin kazzabu, sai dai sun ƙaryata, fa akaznahum bima kanu yaksubun, muka kama su da abin da suka kasance suna aikatawa. To menene kalmar wattaqau? Mun yi mata bayani a baya cewa kalmar wattaqau aiki ne kuma ayyuka mabambanta. Ba miƙewa da sallah da azumi da zakka kaɗai shine wattaqau ba. Mun buga misalai da ayoyi da dama, bari mu ƙara bugawa don a ƙara fahimta. Mai riƙe matarsa ya ciyar da ita, ya shayar da ita, ya kyautata mata, Allah ya kira wannan aikin takawa. Domin falan ma qaba zaidun wadaran zawwajnaka, kafin nan wa iz taqulu lil ladzi an'ama Allahu alayhi.
وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله.
Kaji, wa iz taqulu lil ladzi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi. Ka tuna wanda ka ce ma Zaidu kenan cewa amsik alaika zaujaka, ka masa ni'ima, Allah ma ya masa ni'ima, sai kake gaya masa kai annabi, amsik alaika zaujaka, riƙe matarka da daraja, wattaqillaha, ka ji tsoron Allah. A wurin mine ne a taqwa? Riƙe mate da daraja da mutunci shine taqwa a wurin. Ba a kawo magana sallah ko azumi ko zakka ko kyautata ma iyaye ba. To a wani wuri kuma sai aka ɗauko magana a kira ka a rubuta bashi, wanda ya ci bashin mutum. Me taqwa a wurin inda Allah ya kawo mana bayanin mai bashi? Waliyumlilil ladzi alaihi alhaqu.
وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا.
Wanda ya ci bashi shine wanda haƙƙi ke kansa, yayi bayani, wal yattaqillaha rabbahu, ya ji tsoron Allah, wala yabkhas minhu shay'an, kai ya ɓoye komi. A wurin attaqwa sallah ce ko azumi ko zakka? Kawai ya faɗi gaskiya abin da ya ɗauka wurin shi a rubuta daidai, ka ai kuskure, shine takawa a wurin. Dan haka kenan takawa da sallah da azumi da zakka duk takawa ne, amma dukkan sauran abubuwa na al'akhadhu bil asbab su ma takawa ne. Dole in muna son zaman lafiya sai mun bi su. Don haka abin da nake so in gaya wa gwamnati cewa haƙƙin tsare bayan Allah tana kan gwamnati, wajibi ne duk matakan da za ta ɗauka. Idan duk ƙarfin gwamnati za a daina komi a maida kan tsaro sai an magance shi a koma wani abu, wannan shine daidai. Domin shi ran bai yiwuwa duk abin da ka sani ka yi amfani da shi sai in kana da rai ɗin. Duk abin da ka san gwamnati tana yi sai in akwai rai sannan ya amfane ka. Ina fata an gane. Sannan kuma akwai haɗari ƙato kamar yadda muka ce wajen magana a ba mutane dama su yi banga a ce su ne za su kare kansu. Ka sani duk garin da ka ji an kewaye an mashi kisan gilla, za ka samu garin nan akwai 'yan banga. Su ne za su je su shiga daji su tadda iyayen Fulani da wanda ya yi da wanda bai yi ba, kuma su ma da kyakkyawan niyya ne suna so ne su kare al'umma. Don da gwamnatin tana yin komai ta ba abun ƙarfi, ba magana mutum ya je ya ce zai kare kanshi. Duk wanda kaga ya tafi ya je yayi wannan aikin, asali da kyakkyawan niyya yake shiga. To amma tun da baku bashi training ba, bai da training, ba jami'in tsaro ba ne a gwamnatance, dole wurin wannan aikin kuskuren da zai saya daidai yawa. To ai bai da training na komi ba. Amma jami'in tsaro da aka ba training ya san hanyoyi da hikima, wani wuri, wani wuri wayo, wani wuri dubara, wani wuri ƙarhi, da haka zai yi ya gano mai laifi. Ina fata an gane. Wani za a kama shi ma a je a aje shi ne ba bugu ba zagi, a yi banza da shi, a je a ci gaba da binciken rayuwar me yake yi. Shi nan ba ma shi za a tambaya ba, za a je a ci gaba da bin diddiki, amma yana nan aje, da an gano bai da matsala kawai ran nan yana zanne za a hiddo shi a ce mashi je ka. Sai gwamnati. Amma zan tambaye ka yanzu haka kawai shi wanda aka ce ɗan sa kai ne ko ƙato da gura ko banga, haka kawai sai ya je ya kamo mutum ya zo ya kulle shi ya aje shi ya banza da shi. Kuma gwamnati ita ta gaji idan a samu wani mutum guda ɗaya a nan a ce duk al'ummar da ke wurin nan dangin shi ne, daga dangin uwa sai na uba, gwamnati tana da iko ta kamo wannan mutumin ta je ta adana shi ta aje ta yi banza da shi, kuma Kun san gidan da yake, kun ma san ɗakin, amma ba yadda kuka iya, sai dai kowa ya dawo ya ci gaba da addu'a. Iyaka ku kai mai ziyara a buɗe ku gan shi, kuma ku yo ban kwana ku taho. To yanzu a samu wasu mutanen wata unguwa su kama wannan mutumin su aje shi. Mutanen wannan dangin wannan su za su je su tada fitina. To ashe wannan ƙarfin gwamnati ke da shi. Kuma yanzu a ƙa'ida aikin ɗan sanda, ƙiba kawai in ya ganka da kauri yana da dama ya kira ka ya ce, zo ka yi min bayanin yadda aka kai kauri, ina kake samun kuɗi. Wallahi akwai shi a hukumance, an yadda in aka ganka ko kana kashe kuɗi ko ka sayi wata mota ko ka gina gida ko kawai aka kayi kiba, ɗan sanda na da damar ya kira ka, ka je ka yi mai bayanin yadda aka yi wannan kiba, shin basir ne ko To al'umma, ƙarfe nawa muke? Dan an ce garin akwai dokoki. Nawa muke? 10 da 11 ko? 10 da minti 11. To ‘yan uwa, mai son wa'azi ya tara Gashuwa in Allah ya kai mu gobe. Ashaka, ya tara Ashaka in Allah ya kai mu gobe. Sai kuma wani rangadin in mun fito, wanda farko zango gidan Malam Musa Jama'are. Daga nan mu tafi ƙofar gidan mai martaba sarkin Jama'are, inda aka yi bayan gangami akwai labari. To can za a je a maimaita. Daga nan kuma mu rungudo hada shi Malam Musa mu taho Azare bi iznillahi ta'ala. Sun yi min magana cewa in zan koma in biya, na ce to ga dai sako daga nan yanzu ya kai masu cewa sai wata fitowa za mu biya Azaren nan. Daga nan kuma sai gidan Alhaji Ali Doctor in Allah ya yarda. To wannan rangadin shi kuma na kwana 3 ne, Jama'are, Azare, Gaidam in Allah ya yarda. Muna fata Allah shi taimake mu. Allah kai mana afuwa, ka yafe mana dukkanin kurakuranmu, ka sa aljannar firdausi ta zama makoma a wurinmu. Saboda haka ina Malam Muhammadu Gashuwa, ka zo kai mana addu'a. Akwai tambayoyi ko? To, ai lokaci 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 akwai tambayoyi ko? To.